Kabiru Yusuf, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP, ya ce idan ya samu gwamna zai mai da hankali kan yaƙi da cin hanci. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe. Ɗan takarar gwamna ƙarƙashin inuwar NNPP a jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf, ya bayyana cewa yaƙi da masu cin hanci da rashawa zai zama ɗaya daga cikin abin da zai yi yaƙin neman zaɓen da shi. Ɗan takarar, wanda ya shahara da suna Abba Gida Gida, ya ce da zarar ya karɓi mulkin Kano, masu cin hanci sun shiga uku, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rahoto. Abba ya yi wannan furucin ne yayin da yake jawabi ga dubunnan magoya bayansa da suka taru a cibiyar Abacha Youth Center a Kano domin tabbatar masa da takara. Ya kuma ɗauki alƙawarin inganta aikin gwamnati ta hanyar ba da horo, ƙara wa ma'aikata matsayi, ɗaukar sababbin ma'aikata da kuma biyan albashi da fansho a kan lokaci. A wata sabuwar sanarwa da aka raba manema labarai, kakakin ɗan takarar Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce ubangidansa ya shirya gyaran jihar Kano zuwa hanya mai kyau. Suna fatan cimma hakan ne ta hanyar jawo kowa a jiki wajen tafiyar da gwamnatin, a cewar Bature. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran, kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyin da zarar mun ɗaura su.